Wata akwai wata matsala da wani ya mun tambaya a kai, ina ganin tana da muhimmanci ƙwarai, kuma lokaci ya ƙure. Za a haƙura da waɗannan, zan ɗan yi ta'aliki akan wannan matsalar. Tana da muhimmanci ƙwarai. Matsalar a wani bawan Allah ɗan uwanmu da muke kyautata wa zato ƙwarai da gaske, mun san ba zai yi da mummunan niyya ba, ba zai yi a kyakkyawan zatonmu da shi. Ya yi fatawa ko ya kira ga mutane cewa kada su yi zaɓe idan ba su sami zaman lafiya ba, ba za su yi zaɓe ba. Wannan maganan an yi ta roƙon cewa mu ƙara haske a kai, duk da an yi min tambaya kafin in san ya faɗa, na faɗi matsayina. To amma yanzu kuma bayan jin abin da ya faɗa ɗin zan ƙara bayani. Fahimta ce kawai. A fahimta na, dalilan da ya faɗa da suka sa ba za a yi zaɓen ba, su ya kamata su sa a yi zaɓen. Dalilan cewa mun rasa kaza, mun rasa kaza, to idan kana ganin waɗanda suka hana maka wannan, to ai shi zai sa ka fito ka yi zaɓe don ka tuɓe su, ka kore su, ka zaɓi wanda za su yi maka. Domin ko mun yi zaɓe ko ba mu yi zaɓe ba, ranar 29 ga watan Mai 2023 sai an rantsar da wani shugaban ƙasa, sai an rantsar da wani gwamna. Ko mun fito mun yi zaɓe ko ba mu fito mun yi zaɓe ba, sai an rantsar da 'yan majalisa, sai an rantsar da gwamnoni, sai an rantsar da shugaban ƙasa. Saboda haka in ma mu ba mu zaɓa ba, za a zaɓen mana. In ba mu zaɓa ba, za a zaɓen mana. Dole kuma sai an zaɓen mana ko ba mu zaɓa ba. Kuma dole wannan wanda aka zaɓen mana su za su juya mu, su za su mulke mu shekara 4 masu zuwa. Ba mu da yadda za mu yi sai dai mu bar ƙasan. Saboda ashe babu lokacin da ya wajaba mu fito ƙwanmu da ƙwarƙwatanmu mu yi zaɓe kamar ma irin wannan lokacin. Na'am, kamar yadda muka faɗi, ina fahimta ƙwarai na mutumin da ya ce ba zai zaɓe ba. Ina fahimta ƙwarai saboda frustration ɗin da ya samu da disappointment da ya samu. Saboda haka in ya ce ba zai zaɓe ba, don mun sanya muka shigo zukatanmu, mun sanya muka shigo a baya wannan zamanin, da wani irin fata muka zo, wanda yake kuma na tabbata kafin talakan Nigeria ya ƙara komawa da irin wannan ruhin na kishi da son sai wani, na tabbata in ya koma da wuri nan da shekara 20, kafin a ƙara samun talakawa su sai da ransu su tsaya a kan wani mabda cewan sai wane ko me zai faru, kamar yadda na ce, ko da za su rasa rayukansu ne, sun yadda su rasa rayukansu don wannan wanan, to za a ƙarar da generation kafin a manta a dawo wannan yanayi. To amma 'yan uwa, ina roƙonmu don Allah mu dawo cikin hayyacinmu, mu yi ma kanmu tunani, abin da Bature ke ce ma critical thinking. Idan ba ka yi zaɓe ba, idan ba ka yi zaɓe ba, wa ka cuta? Idan muka ƙi zaɓe, wa ya amfana? Don Allah kai wa kanka adalci, ka amsa wa kanka wannan tambayar. Idan ka ƙi zaɓe, to wa ka amfana da wannan ƙin zaɓen da kai? Idan ka ƙi zaɓe, wa ka cutar da wannan ƙin zaɓen da kai? Ka zauna kai kaɗai ka yi tunani, duk amsan da ka isa zuwa gare shi ka gina a kansa, ka yi zaɓe ko ka ƙi zaɓe. Amma idan muka ga yadda wasu suke ruguguwan tabbatar da jama'ansu sun yi rijista na katin zaɓe a wannan lokacin yanzu, alƙalumman jihohi da ƙananan hukumomi wanda suke da rijista suke canzawa, wani irin canji mai ban tsoro daga shekara 8 zuwa yanzu. Yadda wasu suka tashi jama'ansu suke farkar da su su tashi kowa ya mallaki katin zaɓe, to lallai Akwai haɗari ƙwarai idan na ce maka kai ka koma ka kwanta, ka bar waɗancan su zaɓa maka. Akwai haɗari tattare da wannan. Saboda haka dan Allah mu yi tunani, matsalolinmu abin fahimta ne, dalilan damuwanmu abin fahimta ne. Ba mamaki mu shiga cikin damuwa, muna da gaskiya idan muka shiga cikin damuwa, muna da gaskiya in muka yi fushi muka ce mun ƙi, muna da gaskiya duka, amma dai mu tuna wa zai cutu idan muka ƙi ɗin. Shin ƙin zaɓenmu zai sa a ƙi rantsar da shugaban ƙasa, ko a ƙi rantsar da gwamna, ko a ƙi rantsar da ɗan majalisa? Kuma ƙin zaɓenmu zai sa nagartattu su sami dama? Shi fa wanda dama sayan ƙuri'a yake yi, wanda dama cin hanci yake bayarwa a wajen jami'an me ake cewa zaɓe da shari'a da menene da sauransu, duka wannan abin da nake faɗi tabbatattun abubuwa ne, ba ƙage ba ne. Shi dama ya fi so ma kar kai zaɓe. Shi ya fi so kar kai zaɓe. Wanda yake so kai zaɓe shine talakan da, watan talakan ɗan takaran da banda ƙuri'anka baya da hanyar da zai iya isa zuwa ga wakiltarka. Saboda dan Allah a yi haƙuri, a yi haƙuri. Wanda duk kake ganin azzalumi ne, ka nemi katin zaɓe ka kore shi a 2023. Wanda duk kake ganin mai gaskiya ne, ka nemi katin zaɓe ka shigo da shi a 2023. Allah ya taimake ku. Yana ce wannan ijtihadi ne, fahimta na ne, kuma shi ma malamin da yawancin fahimtan amini ne, yardajje ne, ba na zaton ya gina akan san rai ko kuma ya hidimta wa wata manufa mummuna, amma maganar za ta iya taimakon waɗansu wanda bai niyan ya taimake su da ita ba. Sallu ala nabiyil karim. اللهم صل على سيدنا محمد في الأولين، وصل على سيدنا محمد في الآخرين، وصل على سيدنا محمد في الملأ الأعلى إلى يوم الدين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.